أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau ma muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga ɗaya daga cikin manyan malaman salafiya da ke garin Kano, wadda ake kira da Malam Lawal Triumph. Wannan malami kamar kullum ya saba yi mana ƙarya. Alhamdulillah, mu kuma mun saba fitowa mu bayyana haƙiƙan al'amari yadda yake, saɓanin abin da yake faɗa a kanmu. Yau ma za ku ji shi a maganganun da ba su wuce sakan 30 ba in ma sun kai, amma ya fito ya sharara ƙarerake har guda biyu kamar yadda za mu ji.
To haka za ka ga su 'yan Shi'a sun fi zaƙewa a nan, suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12 suka ware, suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da Annabi ya ce halifofi za a yi cikin Ƙuraishawa, ga su su 12. Abin da zai baka mamaki a cikinsu har da Khomeini, shi ma abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori.
To ƙarya na farko a cikin wannan magana tasa ita ce gun da yake cewa 'yan Shi'a sun zaɓi wasu mutane 12 suka ce su ne khalifofi. Cewa 'yan Shi'a sun zaɓi wasu mutane 12, wannan ƙarya ne. In ma da ka san aƙidar Shi'a, to da ka san cewa a wurin Shi'a ba a zaɓen shugaba wadda zai zamo wakilin Annabi. Wannan nassi ne ke tabbatarwa, haka muka tafi a cikin aƙidarmu. Saboda haka da wani dalili zaka ce mun zauna mun zaɓi waɗannan mutane 12? Wannan ƙarya na farko kenan. Ƙarya na biyu, gun da yake tabbatar da cewa a cikin waɗannan khalifofi 12 fa har da Al'imamul Khomeini. Wannan ma ba ƙaramin abun ban mamaki ba ne. A imamai 12 namu akwai Al'imamul Khomeini? A wani littafi ka gani? Ko kuma wani ɗan Shi'a ya taɓa gaya ma haka? Babu littafin da za ka ga haka, kuma babu ɗan Shi'an da zai gaya ma haka. To daga ina ka samu? Sai dai daga shiɗan ba. Amma mu ba mu da aƙidan Al'imamul Khomeini yana daga cikin imamai 12. Ko don kaji an kira shi da Al'imamul Khomeini? A'a, in dai haka ne, ko a cikinku ba kwa kiran waɗannan limaman mazhabobi ɗin da imamai? Kan ce Al'imamu Malik, Al'imamu Shafi'i, Al'imam Abu Hanifa, Al'imam Ahmad bin Hanbal. To wannan kuma ya hana ka kira Shamsuddin Zahabi da Al'imamu Zahabi? Bai hana ba. Amma imamancin Zahabi ba shine irin imamancin Imamu Malik ba. To ko kaji an ce Al'imamul Khomeini, ba yana nufin yana daga cikin imamai 12 ba. To tunda baka sani ba, me yasa kake magana a kai? Alhali Allah yana ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka faɗi abun da baka da masaniya a kai. To amma saboda baki yana Allah Allah yayi ƙage da sharri, saboda yana Allah Allah yayi ɓatanci, shikenan sai a faɗi abun da ba haka ba. Sannan yana da kyau ka sani cewa mu 'yan Shi'a, imamanci a wurinmu nassi ne, kuma waɗannan da ka ce mun zaɓe su, hatta a wurinka ɗaya daga ciki yana daga cikin khalifofi, wato Imam Ali. Sannan a wurin wasu daga cikin malaman ahalus sunna suna saka Al'imamul Hassan, Daga ciki. To me yasa ka ce mu muka zaɓo su? Sannan waɗannan bayin Allah, wato imamanmu, yana da kyau ka je ka yi bincike menene manya-manyan malamanku suka faɗa a kansu. Idan ka sani ka huta, amma idan baka sani ba ka biyo mu a fitowa na gaba don mu karanta daga cikin littafin babban malamin ahalus sunna gun da ya yabo ga waɗannan wadda ka ce mun zaɓo su, gun da ya fifita wasu daga cikin wannan wadda ka ce mu muka zaɓe su muka ce khalifofi ne, ya fifita su akan wasu daga cikin khalifofin naku. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.